Magana kan aqida sai ya ce a'a, ku kullun kaza. Ko sai ya dubi malami ko ɗalibi mai karantar da aqida sai ya ce masa ɗan taratsi ne. Alalin kana neman ɗan taratsi number 1, wannan malamin ne, shine ɗan taratsi number 1. Saboda ka karantar da aqida ba taratsi ba ne, karantar da sunna ba taratsi ba ne, karantar da tauhidi ba taratsi ba ne. Rashin karantar da tauhidi shine taratsin. Ɗaukan aqida kai jifa da ita a bayanka shine taratsin. Ɗaukan ɗaliban sunna masu karantar da sunna a matsayin 'yan taratsi, wannan shine cikakken zafin kai wanda malaman capacity suke fama da shi a yau. Saboda haka kenan ashe cikan kamalan malami shine a wayi gari yana karantar da sunna, yana karantar da aqida, yana tsayuwa kuma akan ta yadda ya dace. Malam ya ce li annahu qad yakunu hunaka khilafun lam yablughuhu wa lam yattali alayhi. Zai iya yiwa akwai saɓani da malamai suka yi akan matsalan da kake karantawa, amma kai baka sani ba ko kuma ilimin ka bai kai ba. Wannan na iya faruwa. Saboda haka yake cewa shi bai amince ka ce malamai sun yi ijma'i akan kaza ba, sai dai ka ce babu saɓani cikin abin da kai ka tsaya a kansa, ko ilimin sabanin bai kai maka ba. Allah ya musu rahama. Wannan shine Ahmad bin Hanbal. Qala, malam ya ce kaulin Ahmad bin Hanbal akan cewa wala tudrib laha al-amsal, kada ku buga, ba a buga misali, ba a buga misali. Menene ma'anan wannan? Yace iza ja'aka nassun sallim, idan nassi ya zo maka ya tabbata manzon Allah ya ce, ka mika wuya. Alaji, idan aka ce maka nassi ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a tsayawa tunani, ba a kuma shawari da kowa. Ɗaukan maganan ake yi a yi amfani da shi, sawa'un an gane hikiman da ke cikin haka ko ba a gane ba. Ko da ka gane hikiman ko baka gane ba, mai kauya kawai kai aiki da shi. Shi yasa rigimar mu da yan bid'a yau, inda a ce maka maulidi addini ne, inda maulidi addini ne, to da Ahlus sunna idan suka tashi maulidin su, wallahi ba wanda zai je kallon na yan bid'a. Me dalili? Saboda duk wani abu da ka sani wanda manzo Allah ya umurni akai, ba abin da Ahlus sunna ba zai yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙarin sa ya aikata ba, sai dai dan shi ba cikakken Ahlus sunna ba ne. Idan ya zamo sunniyun bahat, Ahlus sunna ne na gaskiya, ya sha aqida, ya sha tauhidi, to da ka same shi wandonsa a dangale yake, kuma baya tambayan me yasa aka ce a dangale wando, ba ruwansa da wannan. Zaka ga sunnan gemunsa a tsaye yake, baya kuma tambaya akan me yasa aka ce a tsaye da gemu ko kuma al'adar Laraba ne, ba ruwan shi da wannan. Kawai yakfina an yaqula Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ishe mu hujja kawai idan manzo Allah ya faɗa, ko mun gane ko ba mu gane ba, mu ɗauka muke mu yi aiki da shi. Ko mun san hikiman ko ba mu san hikiman ba, za mu yi aiki da shi, hikiman ya bayyana mana a gaba. Wannan fa su ne Ahlus sunna, su ne Ahlus sunna. Allah ya sa mu gane. Saboda haka malam ya ce iza ja'aka nassun, idan nassi ya bayyana a gabanka sarihi akan gashi manzon Allah ya faɗa, sallin mi kauya, kar ka tsaya kana tawili. Allah ya ce fala wa rabbika, Allah ya ce ka gaya musu wallahi da izinin Ubangijinka da hukunci da hikima na Ubangijinka, la yu'minuna, ba za su zama muminai ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun sanya ka ka zama mai hukunci cikin abin da yake faruwa a tsakaninsu. Summa la yajidu fi anfusihim, sa'annan idan kai hukunci ba za su ji harajan wani kaikayi a cikin zuciyarsu ba, mimma qadaita, cikin abin da kai hukunci, Wa yusallimu, da su miƙa wuya, tasliman, miƙawa. Za su miƙa wuya miƙawa. Ahlus sunna, idan aka ce masa manzon Allah ya yi umarni akan abu ko Allah ya umarni akan abu, to miƙa wuya yake yi. Baya ɗaukan wata hukunci saɓanin abin da Allah da manzansa suka ɗauka kuma suka umarce shi da shi. Muna tsaye ne tsam daram tama akan abin da Allah da manzansa suka mana umarni akai. Shi yasa kaga idan muka yi umarni wa matanmu suka ɗinka hijabi har ƙasa, yana jan ƙasa, sai suka zo suka ja kwata, suka ja waje mai kyau, ba ma ce musu in kun koma gida cire hijabin ki wanke. Me dalili? Saboda a hukunci na musulunci manzon Allah ya ce idan mace ta saka hijabin da ya ja ƙasa, in ta ja waje mai datti, waje mai kwata, sai ta zo ta ja waje mai kyau, ta ce, ya ce manzo Allah ya ce to wannan waje mai kyau din ya tsarkake wajen dattin nan da ta ja shi. To mun yi imani da wannan. Me dalilin imaninmu da wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa. Mu kuma idan ya tabbata manzon Allah ya faɗi abu, to ba mu da ragowan wani hukunci ko wani magana kuma mu namu na ƙashin kanmu ba mu da shi. In dai aka ce maka manzon Allah ya ce, aka gaya mana manzon Allah ya ce, to magana ya ƙare, shikenan. Duk wani hukunci ajiye shi muke yi, ba mu da zaɓi, ba mu da kuma abin da za mu yi. In dai an gaya mana manzon Allah ya ce, to haka Ahlus sunna ake so ya zamo. Malin ya ce iza saqa laka insanu, idan mutum ya kawo maka annasu sabit, nassi sarihi, nassi tabbatacce, as-sahih wanda ya inganta, awil hasan, ko kuma hadisi ya zamo hasan, la taqul, kada ka ce wallahi wallahi ai akwai kaza, ai akwai wata fahimta. Ba a faɗan haka. Ya'ani wa tadribul amsal, ka fara zuwa da misalai, ka fara zuwa da misalai. Manzo Allah ya ce iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. In ka tashi ne roko ka roki Allah, in ka tashi neman taimako ka nemi taimako a wajen Allah. Sai ka ce a'a, to idan barayi suka shiga gidanka fa, ai za ka nemo 'yan sanda. Da Allah kake buga misali? Da Allah kake buga misali? To kaga wannan bata ne, bata ne. Saboda haka idan aka ce maka manzon Allah ga abin da ya faɗa, ba a zuwa da misalai ana ƙoƙarin a kautar da abu. Ba zuwa da misalai. Yawa ya ce hadha qalahu Abu Huraira, wannan magana Abu Huraira ya faɗa fi muqaddimati Ibn Majah, wanda Ibn Majah ya kawo shi a cikin muqaddima nashi, a babu ta'azimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa taglizi ala man aradahu, babin da ke magana akan cewa a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma kausasawa ga wanda ya kauce da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kitabu tahara wa sunani kenan. Saboda haka ya'ani malam ya ce qala alaman akala ma massathu an-nar alwudu. Yanzu kaman hukuncin da manzo Allah ya faɗa akan dukkanin wanda ya ci abin da aka dafa, sai manzo Allah ya ce alwudu, yayi alola. Idan ka ci shinkafa an dafa, to akan ka akwai alola. Idan ka ci tuwo an dafa, akan ka akwai alola. Duk abincin da ka sani wanda aka dafa shi sai ka ci, to da ka yi alola. Wannan hukuncin a farkon musulunci ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana ka haka, saboda akwai hadisin Jabir bin Abdullah, akwai kuma hadisin wato ainihin Ad-Damri wanda ya rawaito yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an kira sallah ya ci abinci. Ruwayan Jabir da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an kira sallah a daidai lokacin da yana a gabansa akwai nama da aka dafa na tantakwashi na kafaɗan akuya, ya ci wannan nama. Da ya ci wannan nama, manzo Allah ya tashi ya shiga masallaci ba tare da ya kurkura bakinsa ba. To wannan hukuncin akan Alaman akala ma masathu nar alwudu, duk wanda ya ci wani abu wanda aka dafa da wuta, aka ɗaura shi akan wuta, to akan sa akwai alwala. Wannan a farkon musulunci ne. Daga baya fa hukuncin an zo an shafe shi. To idan ba irin wannan ne ya faru ba, baka da daman hadisi ya tabbata ka ce ba za ka yi aiki da shi ba. An gane wannan? Zai ce rawa hazal hadis fil amri bil wudu'i, wannan hadisin ya inganta a umarni da alola, mimma masathu nar, cikin abin da wuta ya taba shi. Fa qala lahu ahadu sahaba, ɗaya daga cikin sahabbai sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.